Ba abin da ya kai uwa daɗi, haka kuma ba abin da ya kai uba daɗi. Mu yi musu biyayya gami da addu'a, domin ba za mu iya biyan su ba. I love you, Mom and Dad. Prince Adib. Prince Adib.
Ooh, I love my mommy. I love my daddy. Domin ku ne gatana. Oh, ina son ki mama na. Yeah, ina son ka daddy na. Oh, duk abin da zan muku a rayuwa ba za na biya ku ba, domin kun sha ɗawainiya a kaina ba za na manta ba. Tun ina ɗan ƙarami a ciki ko wata 7 ban kai ba, kuke ta shan wahala ta da ɗawainiya san ba ku gaji ba. Me za ya hana in yi biyayya gare ki mammina? Me za ya hana in yi biyayya gare ka daddy na? Domin ku ne gatana kuma sanadin girmana. Ku ne ke share hawayena a dare rana. Kullum ina son ganin ku, ina yawan begen ku. Shi ya sanya ba ni gazawa gun addu'a ta gare ku. Allahu ya kare ku, ya kare martabar ku, ya bar ni cikin ƙaunar ku. Ina son ki momina, ina son ka daddy na, ina son ki momina, ina son ka daddy na. Wata rana na fito gida cikin anguwa, ina ƙarami kaina ma ban ganewa. Iriniyar yaro ta kai ni inda na kasa dawowa. Hankalin momina ya tashi nan take ta shige damuwa. Daddy na baya nan, yana can cikin kasuwa. Ya je neman abinci domin zaman gida bai yiwuwa. Sai mama ta zo gare shi nan take tana cikin damuwa. Ta faɗa masa ta duba gabas, kudu, yamma har da arewa, domin burin ta ganye na ɓata ta yi mai bayani. Nan take hankalin shi ya tashi ya shiga ruɗani. Ya bar neman abinci, soyayya ce duka domin ni. Suna ta yawo cikin anguwanni domin su same ni. Taimako ga Allah gana hannun wani ya ɗauke ni. Yana ciki ya ta sai ga mommy da daddy sun ganni. Farin ciki da suka ganni suka zo suka ɗauke ni. Farin ciki baya karewa a fuskar su.